Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Barkanmu da ƙara zuwa wannan shiri, wannan darasi namu na tarbiyyar islamiyya da Rumfar Afirka TV, Rumfar Ilimi na Afirka TV yake gabatarwa. Wancan darasin namu mun yi bayani akan abin da ya shafi uguluwi, manufa wuce iyaka, shishigi. Mutum ya zamanto ya shishigi akan abin da ba a ce shishigi ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wato wani lokaci guluwi wanda zai zamanto mutum ya rinka tunanin cewa a gaba ɗaya wato annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam an halicce su ne wato ba daga abin da aka halicci Annabi Adam ba, wace daga haske ko wani abin nan. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, haske ne daga Allah subhanahu wataala. Amma halittarsa, halittar da aka yi mar da girmamawa da ƙasa, ya fi halittar da aka yi wa mala'iku, wanda su aka yi musu halitta da haske, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bayanin dukkan annabawa haka suke. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha. Allah subhanahu wataala ya girmama. Saboda haka mutum ya tsaya iya nan ya fi masa. Mutum ya zamanto wato wani lokaci guluyin sai ga ana faɗar waɗansu abubuwa wanda babu su. Misali wani lokaci a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da inuwa, sai ga cewa idan an faɗi waɗannan abubuwan wanda ya saba da yanayin abin da sahabbai suka ruwaito da waɗannan abubuwan, to sai mutum ya ga cewa meye fa'idar wannan, meye fa'idar wannan a cikin abubuwan. Sai ya ga cewa kamar ana son wato kamar waɗansu na son su hana a yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ka ce ba waɗansu abubuwan nasa da wani, sai a ce to ai in ya yi aiki kaza, sai a ce to ai dama shi ba za mu iya koyi da shi a nan ba, saboda ai shi dama daban ne, shi dama ai kaza ne, shi dama kaza ne. To wannan wani lokaci wato mashiga ce ta shedan da yake son ya zamanto ya yi wa mutane talala su ƙi yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. To daga cikin mutum, Ubangiji subhanahu wataala tunda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibin komai ba, ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, haka Allah ya faɗa kamar yadda yake akaituwa daga manzon Allah. Mutum shi ma ya tsaya nan, ya tsaya nan, ba mutum ba wani burgiya ba ce. Dan kar ne shi ma ne waɗansu suna yin haka ne dan su ma daga baya su yi da'awar su zo su ce ai su ma sun san gaibu, kuma gaibin ga daga inda asalin yake. Kamar wata silsila ce mutum zai zamanto ya haɗa. Daga cikin wannan mutum ya yi da'awar cewa cutarwa da amfanarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ana mallakar wannan. Allah subhanahu wata'ala nasu ne wannan. Bar wa Ubangiji subhanahu wata'ala al'amarinsa ya gudanar da komai da komai. To sannan kuma ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai mutum ya rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantsuwa to ya rantsi da Allah ko kuma ya fasa yin rantsuwar, ya fasa yin rantsuwar. Daga cikin wannan guluyin shine mutum ya zamanto ya rinka tunanin cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin misali rayuwar barzahu daban take. Rayuwar Ubangiji ya bayyana mana cewa waɗanda suka yi shahada ma bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a raye suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a raye yake a cikin wato bayan ya koma ga ubangijinsa. To amma wace irin rayuwa ce? Rayuwa ce ta barzakhu wanda ba wanda zai iya sanin wannan rayuwar. Ba kamar yadda wani misali zai ce maka kaza ai ya je yayi kaza yayi kaza yayi kaza, a ba wannan ba ne. Daga cikin haƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wajibi ne mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muke son ƴaƴanmu, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da muke son dukkan waɗansu mutane, fiye da yadda muke son kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani imani na wani bawa da zai cika sai ya zamanto yayi haka, sai ya zamanto yana so na fiye da 'ya'yansa, fiye da iyalansa, fiye da dukiyarsa, fiye da mutane baki ɗaya, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito. Saboda haka a cikin wani ruwayar ma misali Sayyidina Umar ya zai ce ya Rasulullahi, ina ƙaunar ka, ba abin da nake ƙauna fiye da kai sai dai kawai raina, misali ni kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tukuna dai ya Umar, Umar radiyallahu ta'ala anhu zai ce, ya Rasulullah, ina ƙaunar ka fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ya cika, yanzu ne imanin ya cika. Saboda haka idan ana maganar misali cikar imani, to dole ne ya zamanto a irin wannan yanayin. Saboda abu na biyu, abu na tara wanda misali waɗanda muke kirguwa shine mutum girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jin kimarsa da girmansa a cikin zuciya wajibi ne. Wallazina amanu bihi wa azzaruhu, ma'ana azzaruhu wani fa ta'zir shine azzamu, suka girmama Allah subhanahu wata'ala, suka zamanto sun girmama shi. Wa nasaruhu, sannan kuma suka taimake shi. Wattaba'u nur allazi unzila ma'a, sannan suka zamanto hasken da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi suka bi wannan hasken. Ula'ika hum, waɗannan kadai su ne wanda za su zamanto rabautattu. Daga cikin wato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu shine dole mu yi mar biyayya, mu yi koyi da shi a bayyane da a zuci. Dole ne mu zamanto mu yi. Kakka yi ƙoƙari ka kirkiro wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ai ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kanmu. Mu yi mar biyayya a cikin abin da ya umarni, mu nisanci duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, sannan kuma mu yi wato mu kiyayi wato ya zamanto mu gaskata shi akan dukkan labarin da ya bayar. In ya zamanto akwai wani labari da manzon Allah zai bayar, ka ji cewa akwai kaikayi a cikin zuciyarka saboda kawai kana ganin kai ya saba hankalinka, to wannan baka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka girmama manzon Allah. Sai sa ta nan ya ba da labari, ya ce wata saniya, wani mutum yana abin nan, yana huda da saniyarsa kaza, sai ta wani abu sai ya doke ta, sai ta jiyo take ce mar, ce saboda me zaka yake cewa subhanallahi, abin nan saniya kuma tana magana. Mutane suka na cewa subhanallahi, saniya kuma da magana, kura da magana, kura da magana, wanda kura ta zo za ta cinye dabbobi. Sai yake cewa ni na yi imani da wannan. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ma ya yi imani da wannan, sai na Umar ma ya yi imani da wannan. Saboda haka mutum ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai ba ne kwakwalwar kake. Amma yanzu misali waɗansu da yawa za su iya gaskata waɗansu abubuwa ma da yake a fina-finai da wanda duk gaba ɗaya an san wanda ya zauna a cikin ɗaki ya shirya, amma sai su rinka ganin kamar wannan abin zai iya yiwuwa, ce maka science fiction ne ko wani abun, amma kuma ya zamanto abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, waɗansu abubuwan ma sai bayan shekara 1000 ɗin nan sai abun suke ke tabbata. To mutum ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kiyaye ƙaryata, ya yi masa ƙarya. Manufa ka ƙirƙiri ƙarya ka dangana wa manzon Allah. Wani abu ne ka gani a cikin social media, har riga an yi posting ɗinsa, forwarding, ai manzon Allah ya ce kaza, ka kiyaye wannan. Domin ya ce duk wanda ya mar ƙarya ya tanadi mazauninsa a wuta. Wanda kuma ya faɗi ya ɗau ya naƙalto wata magana da ake zaton ƙarya ne ya nasabta, to wannan shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan maƙaryatan. Saboda haka mutum ya kiyaye wannan. Daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa shine dole ka so iyalansa, mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so su, ka girmama su. Manufa inda za ka ga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbataccen jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan jinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi a kanka. Ba dan komai ba saboda wato ci gaban jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya danganci matayensa, yanda za ka ga ka girmama su. Shi yasa mu a nan inda muka taso, saboda yanayin girmama, za ga cewa ba mu ambatan yawanci matayensa haka tsirara, kamar yadda ba za mu ambace misali mahaifiyata ba zo kawai ce a na zo same ta ce a Amina, ba zan faɗi haka ba. Shi yasa sai ya zamanto akwai kalma da muke amfani da ita, ko mu ce Nana, abun nan, ko Sayyada misali. Har yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan girmamawar da yadda muke ƙaunar jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga Nana Fatima Allah ya ƙara yadda a gare ta, suna nawa za ga ambata. Wani za su ce maka Habashiya, wani su ce maka Zara'u, wani su ce maka Binta, duk irin waɗannan abubuwan. Wani lokaci har Nana Aisha radiyallahu anha da zaka ji an ce wani lokaci an ce Indo, ko kuma wani lokaci an ɓoye sunan, ko kuma Nana Khadija radiyallahu ta'ala anhu misali, ana waɗannan sunayen da ake ɓoyewa ana ƙoƙarin a nuna maka cewa girmansu da matsayinsu da suka samu da raɓuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka zo kamar yadda ba ka yi wa iyayenka mace mata ne ko maza ka zo ka kira su tsirara ba, to haka su ma waɗannan sai suka cancanci wannan, wajibi ne. Shi yasa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce udhakkirukum mullaha fi ahli baiti, ina haɗa ku da Allah, ina yi muku magiya ku kula da mutan gidan. Da haka a cikin wannan kular akwai girmama su, akwai mutunta su, akwai wato kula da su. Sannan daga cikin wannan ƙaunar wato Wato mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma ka wuce iyaka ba. Iya abin da Allah subhanahu wataala ya ba su, ka ba su wannan abin daidai wa daida. Kar ya zamanto wani ya fanɗari ya kauce wa hanya, kai tunanin cewa dan misali dan gidan ne kuma ya zamanto kai masa biyayya. A'a, ba ce maka la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Daga cikin abubuwan shine girmama sahabban manzon Allah. Ai wanda yake abokin misali abokin mahaifinka, ai in dai mahaifin naka yana da kima da girma, to wannan lallai yana da girma shi ma. To waɗannan su suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka auri ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka aura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴayensu, suka zamanto sun ba da rayukansu, sun waɗansu suka sadaukar da rayuwar iyayensu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan suna da girma a wajensa. Tunda suna da girma a wajensa, suna da kima, to kai ma ya zamanto kai kima. Shi yasa ya ce la tasubbu ashabi, kada ku kuskura ku gaya musu wato mummunar magana. Sahabbaina, abokan zamana, kar ku yadda ku gaya musu mummunar magana. Ya ce na rantse da wanda Ubangijin raina, wanda raina yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da daidai da girman Uhudu amma na zinariya ko azurfa. Ya ce wallahi ba za ka kamo rabin kwanon gero ko alkama ko waye na sahabban nan ba. Ba ka samu wannan darajar tasu ba. Saboda haka mu kula da wannan. Abu na watakila kusa na ƙarshe da za mu faɗa shine dole ne ya zamanto abin da ka zamanto kun yi saɓani a kai, ka kai wa Allah, ka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika, na rantsi da ubangijinka, ya rantsi da ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minuna, ba za su zamanto mu'minai ba hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya kai ne mai yanke hukunci cikin abin da suka samu saɓani a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, bayan sun ga cewa ga abin da manzon Allah ya ce, to kuma kar su ji wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu. In ma qadaita, daga abin da ka yanke na hukunci, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya su ce kai mun karɓi wannan kuma mun gode kuma mun ji daɗi. Saboda haka wannan haƙƙoƙa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu kula. Daga cikin wato idan mutum ya zamanto yana kula da haƙoƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ribaci abubuwa da yawa. Wannan shine zai sa mutum ya samu shiryar Allah idan mutum yana yi. Wannan zai sa mutum ya ƙara wato samun wato ƙaunar Allah, manufa Allah ya ƙaunace shi ma ya ƙaunaci Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare wannan haƙƙin zai zamanto Allah, zai zamanto alama ce ka so Allah, shi ma zai so ka. Kuma zai zamanto mutum idan ya zamanto ya kiyaye waɗannan haƙuƙuwan na manzon Allah, zai samu rabauta, zai samu tsira a duniya da lahirarsa. Kuma sannan mutum zai samu zaƙin imani, zai samu zaƙin talatun man kunna fi wajada bihinna halawatal iman, da nutsuwar zuciya da sa'ada ta rayuwa. Sannan kuma wannan abin shine zai sa mutum ya zamanto ya wato ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama lokacin da yake ba da alkausara, zaka zo a ɗiba a baka, ɗiba a baka, ana ɗiba. Ya zai ga sahabbansa yana ce halumma halumma, ku taho ku taho, yana kallon mu kenan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda zai gane mu da alamar alwala da muke yi. Kuma ba ka yi in ka gan ka kai manufa aka gane ka da alamar alwala, kai wa manzon Allah biyayya ne, kana yin alwalar kenan. Mala'iku za su tare waɗansu, a ce ku koma, ku koma banda ku. Manzon Allah ya ce ummati, ai an tuna daga cikin al'ummata. Sai su ce, sai waɗannan mala'ikun su ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai baka san irin abin da suka kirkira bayan ka, sun ki maka biyayya suka je suka kirkiri nasu suka zamanto suna yi. Manzo Allah sai ya ce musu fasokan fasokan. To kaga wannan tashin hankali ya kai ya zamanto mutumin da duk manzon Allah zai ce mari nesa da ni, nesa da ni, kuma a ina? A ranar alkiyama, ba ma a duniya ba. Saboda haka mutum ya kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan haƙuƙuwan da muka faɗi waɗansu daga ciki, mutum ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama shi, ya ƙaunace shi, ya zamanto ya ba shi kariya ta duk abin da zai, ta duk fuskokin da zai iya, ya yada koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙoƙarin sanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tarbiyyantar da iyalansa akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yi masa biyayya. Darasi na gaba shine idan mu yi maganar sabon manzon Allah, to kaga ta mu yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma abokan zamansa. Domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yi sauke haƙƙin iyaye shine idan ka sauke haƙƙin iyayenka Bayan sun mutu, to akwai ci gaban wannan haƙƙin, shine ya zamanto waɗanda suke abokan iyayenka ka sada zumuncin su. To waɗannan su ne suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa babu kamar su, su ne mafiya daraja bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su ne mafiya daraja. To waɗannan darajar tasu wanda suka zamanto sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da wato lokutansu wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isar da wannan addinin har addinin ya zo mana, waɗannan abubuwan to lallai suna da haƙƙi, haƙuƙuwa masu yawa akan waɗanda. Daga cikin abubuwan haƙƙin sahabbai kan cewa mu mun san cewa mu ƙudirce cewa suna da falala, ba dan komai ba saboda Allah ne ce suna da falala. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humul muflihun sadiqun. Waɗannan da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa waɗannan su ne masu gaskiya, kuma ya ce mana yayi wallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mu kasance daga waɗannan siddiƙai. Wasu ai siddiƙai su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka fito da su daga Makka da waye, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala, da duk waɗannan gaba ɗaya. Waɗannan su ne siddiƙai, kuma ka kasance tare da su, dan ko a lahira burin kai zamanto ka kasance tare. Fa ulai kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina, daga annabawa sai siddiƙai. Waɗannan ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Da kuma mutanen Madina wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana su, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yuhibbuna min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim. To waɗannan su ma suna da wannan darajar, waɗannan sahabban gaba ɗaya wanda suka kasance tare da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya dunkule maka ya ce maka khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne mutanen da suka rayu lokaci na, sun yi imani da shi, sun gamu da manzon Allah, suka kuma zamanto sun yi imani da shi a lokacinsa. To waɗannan babu kamar su. Shi yasa babu yanda za a yi kaga cewa zuciyar ɗan adam zuciya tana da wani wato ƙyashi ko waɗannan wato wani abu akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a bisa jerin su, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma ragowar asharatul mubashirina, ga Talha, ga Zubair, ga Sa'ad, ga Sa'id, ga Sa'ad, ga Sa'id, ga kuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. To duk ga Zaid, ga Zaid. To waɗannan duk gaba ɗaya sahabbai ne na manzon Allah, kuma waɗannan su suna daga cikin ƙololuwar sama. To ga kuma matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, a cikin haƙƙinsu ne mu yi imani kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu shaidar cewa 'yan aljanna ne. Ya ƙirga mana guda 10, ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Uthman ɗan aljanna ne, Aliyu ɗan aljanna ne, Talha ɗan aljanna ne, Zubair ɗan aljanna ne, Abdurrahman ibn Auf ɗan aljanna ne, Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗan aljanna ne, Sa'id ibn Zaid ɗan aljanna ne, Abu Ubaida ɗan aljanna. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya dunkule. Dole mu yi imani da wannan, tunda in dai haƙƙinsu ne mu ba su. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ba da labari game da Allah. Sannan kuma a wannan wato darajar da aka ƙirga su, mu yi imani kan cewa wannan darajar da matsayin da suke kai haka ne. Imani Sayyidina Abubakar na gaba, Sayyidina Umar na biye masa, Sayyidina Uthman da Ali radiyallahu ta'ala suna biye masa, da wannan har izuwa ƙarshe. Wannan imani ne na yadda da su. Abu na gaba shine mu zamanto muna ƙaunar su, mu ƙaunace su. Don ma misali mutanen Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake son su alama ce ta mumini ne, wanda yake ƙin wani daga cikin sahabbai da suke yan Madina to alama ce ta munafiki ne wannan mutum, manufa ba mumini ba ne gaskiya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga cewa shi yasa aqidar mu da ta zauna akai shine muna ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna ganin cewa waɗannan abokan zaman manzon Allah ne, sun samu wannan matsayin saboda matsayin zamantakewar su da manzon Allah. To ina kuma ga waɗanda ma ya zamanto har wajen kwanciyarsu, makwancinsu kusa da manzon Allah ne, ko a garuruwan manzon Allah ne, garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ne. Saboda haka wannan mutum ya kula sosai. Mutum ba zai soke su ba, mutum ba zai faɗi wata mummunar magana a kansu ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku faɗi, la tasubbu ashabi, kada ku faɗa musu bakar magana, domin Ubangiji subhanahu wataala ya yi rantsuwa, manzo Allah ya yi rantsuwa kan cewa ba za mu iya kamo su ba, komai abin da za mu kashe.
Sannan duk wanda ya soke su ko ya taba su ko ya nemi ya musu wani abu ba daidai ba, to wannan mu kuma muna kinsa, muna wato ba ma mu da shi. Duk wanda zai ambace su da wata mummunar abu, ba mu bashi, ba mu bashi. Shi yasa Abu Zur'atul Razi yake faɗa, ya ce duk wanda kaga yana sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tabbatar wannan zindiki ne. Ta yaya zamanto zindiki? Saboda annabi dai mu a wajen mu gaskiya ne, abin da kuma alqur'ani ma gaskiya ne. Waye ya kawo mana alqur'ani? Sahabban nan. To idan ka ce sahabban nan mutanen kawai ne, to kaga kenan abin da suka kawo ma ba gaskiya ba ne, ƙarya. Saboda haka kaga zai inkarin alqur'anin. Kuma kamar yadda wani yake faɗa ne, wato misali ne bayyananne, idan ka zo ka misali ka zo kana son ka zagi, misali kana son ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato malamin da yafi kowane malami iya koyarwa sallallahu alaihi wasallam, da mu imanin mu kenan, ba wanda yake kamar sa. Duk wani annabi da ya zo babu wanda ya iya isar da sako kamar sa. Sai ya zamanto bayan ya shekara 23 yana koyarwa, sai ya zamanto gaba ɗaya abin da ya koyar ɗin nan sun faɗi a jarraba, ba wanda ya shi jarraba nan sai mutum uku ko mutum bakwai ko mutane dai da za ka iya ƙirga su da yan yatsunka gaba ɗaya. To wannan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi himma kenan? A'a, so yake ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama feluwa ne, feliya ne, saboda haka shi yasa ma ya kasa koyar da sahabbai, yana mutuwa gaba ɗaya ma sai ya zamanto ba haka ba. To amma kuma mu mun yi imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa, shi yasa sahabban da ya fitar babu kamar sa. Shi yasa addinin musulunci da aka yi Makka, Madina, Ta'ifa da sai waɗansu 'yan ɓangare kaɗan daga cikin Bahrain da manzon Allah ya bari, kafin 'yan shekaru kaɗan, ba a shekarar 20 ba, sai da ya zamanto Afirka an zamanto musulunci ya shiga India, ɓangaren India duk ba su waye suka kai wannan sabon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka muna imani da cewa dukkan su adalai ne. Ma'anar adalai shine wato sun nisanci manya-manyan zunubai, sannan kuma ba sa wato ƙoƙarin, suna ƙoƙari iya ƙoƙarin su ya zamanto suna kaucewa wato ƙananan zunubai. Ba wanda yake magana cewa wai akwai ma'asumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne kaɗai shine ma'asumi. Sahabbai za su iya yin kuskure, amma dai su a wajen Allah karɓaɓɓu ne, za a karɓi shaidar su, za a karɓi komai nasu. Shine abin da ake wato duk abin da za a sifanta su da shi na fasikanci, wannan sahabbai sun barranta da shi, sun kuɓuta da shi. Shi yasa Anas ibn Malik yake cewa karar ne ce in ka ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani tambaya sai ya ce ya faɗi hadisi yake cewa, ya ce mu ba mu san ƙarya ba, kuma ba ma yin ƙarya, saboda haka ba san wannan ƙaryar ba. Shi yasa gaba ɗayan Ahlus sunna gaba ɗaya sun yi imani da cewa sahabbai adalai ne, babu wanda ya saba akan wannan, dai Ahlus sunna ne. Sai dai waɗansu waɗanda suka zamanto yan bid'a wanda suka kauce hanya. Abu na tara shine dole mu yi koyi da su a cikin abin da wa musamman wal khulafa'ur rashidun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu yi koyi da su. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhum. Waɗannan za mu yi koyi da su kuma za mu yi riko da koyarwar tasu. Saboda haka mutum ya kula, waɗannan abubuwan na sahabbai haƙƙinsu ne, haƙƙinsu ne. Wani zai zo ya kawo maka da wani wato shirbici, soki burutsu, waɗannan ka ƙyale shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Ubangiji subhanahu wataala bayan ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, sai ya maka bayanin wanda suke tare da su. Su waye suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani ne wanda ya zo a yanzu ko kuma wanda ya zo bayan wasu shekaru? A'a, su ne dai sahabbai. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taura wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu. Waɗannan su ne fa sahabban manzon Allah. Tun Injila da Zabur da Taura an ambace su. Saboda kai kawai dan wato dan shekaran jiya jiya ko dan jiya jiya ko dan yau ya zamanto ya tunanin cewa wai shi zai iya zuwa ya canza waɗansu abubuwa da waɗannan sahabban suka zo. Ba zai canza ba. Sahabban nan na manzon Allah sun yi fintinkau. In mutum kuma ya taba su ko ya taba matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manufarsa shine ya taba manzon Allah. Tunda yayin da ka zo ka ce misali mutum ka zo ka same shi ka ce kai amma wannan babar taka ashe ma mutuniyar banza ce, babanka yayi haƙuri da zama da ita da kaza da kaza, ni wa kake zo ka zaga shi wanda? Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya kula duk lokacin da za a taɓa matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko za a taɓa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nufi hakikatan ana son a taɓa manzon Allah ne, sai ake fakewa da cewa ga abin da ake son a taɓa. Allah subhanahu wata'ala ya Ya sa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mana ƙaunar waɗanda suke kewaye da shi daga cikin alayensa da kuma sahabbansa. Sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.